أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda kuma suke buƙatar magani haɗaɗɗe da muka haɗa, duk inda suke insha Allah za su tura mana saƙon karta kwana, za mu maida musu a rubuce mu ce su kira mu ko kuma su kira mu a lokacin da muka ba da. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. A tambayoyi ne suka taru da yawa akan abin da ya shafi musamman ɗalibai irin masu neman ilimi, kama daga primary, secondary, jami'a, wato ibtida'iyya, kulliya, duka dai. So akwai tambayoyi da dama da suka dingi zuwa na mantuwar karatu, wato da ɗaukewar karatun ko kuma mantuwar. So da yawa wasu zaka ga kamar halitta ne, duk abin da aka yi zaka ga sun manta shi dandanan. Za a yi magana da su mai mahimmanci matuƙar gaske, amma zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka tambaye su, sai su rasa ma me suka faɗa ko me aka ce. To wannan abu ga wanda yake da niyya ta karatu da zamma da hazaƙa, to sai ka ga wannan abu ya jawo masa matsala. To an sha tambayoyi na akan maganin mantuwan da ya musamman abin da ya shafi karatu. To akwai wani bawan Allah da ya ba da wata fatawa, to ita ce zan ɗauka yanzu ni ma in karrara in gaya mana, kuma sai mu jarraba mu gani. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Abin da za a nema shine abu ne zuwa wato abu uku ne zuwa biyu. Za a nemi wato garin girfa, cinnamon kenan, garin girfa. Idan son samu ne ka same shi cinnamon ɗin, ka sami girfan ka daka da kanka domin guje ma 'yan abin ga su je su samu abu kawai su daka su ce garin kaza ne. So domin yanke shakku, kana iya samun girfan sai ka daka ta ta zama gari. Ɗaya kenan, sai ka samu guri ka aje. Dabino wanda ake ci, to ƙwallon nan na ciki, ƙwallon dabino, shi ma za ka ɗan same shi daidai gwargwado sai ka daka shi, shi ma ya zama gari. Waɗannan abubuwa guda biyu su za a samu. Cinnamon ɗin, wato girfa, za a samu wato ƙaramin cokali. In an daka shi ya zama gari, za a ɗibi ƙaramin cokali da ruwa kofi ɗaya sai a zuba a wuta. Shi kuma garin ƙwallon dabino za a ɗauki wato kwata na ƙaramin cokali, 1 over 4 na ƙaramin cokali, shi za a ɗiba sai a zuba a cikin girfa ɗin da ruwa kofi ɗaya, sai a tafasa kamar yadda ake tafasa shayi. Aka gama sai a tace shi, sai a ɗibi zuma cokali ɗaya babba sai a zuba. Ya zamanto kin ci gaba da shan wannan kullum ki wannan, ba magana wai sati ɗaya ko sati biyu, a'a, ki ci gaba da yi ko kuma ka ci gaba da yi. In Allah yarda, bi iznillahi rabbi, malamin ya ce insha Allahu duk wata abubuwa da za a yi na mantuwa na musamman na karatu, in Allah da zaka ji kwakwalwarka ta dawo daidai. To ga yanan ya ba da fi sabilillahi, aikin mu mu gwada. Idan mun gwada mun ga yayi, to sai mu ci gaba da sanarwa mutane su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.